Babu tabbas a game da halin da hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ke ciki bayan da sojojin ƙasar suka tabbatar da karɓe iko a kafar talabijin ɗin ƙasar ta RTN.
Nous, forces de défense et de sécurité, réunis au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Yadda sojojin suka sanar da kifar da gwamnatin shugaba Bazoum kenan a cikin jawabin da suka yi wa 'yan ƙasar a ranar Laraba da daddare. Sojojin sun ce sun kafa dokar hana fita tare da rufe iyakokin ƙasar, sannan suka rusa duk wasu hukumomin da ke ƙarƙashin mulkin farar hula. Alkasim Abdulrahman ɗan Nijar ne da ke sharhi kan harkokin tsaro da siyasa. Ya kuma shaidawa DW Hausa abinda wannan juyin mulkin ke nufi ga makomar ƙasar.
Jamhuriyar Nijar za ta ɗauki turba ta irin ƙasashe kamar irin su Mali, su Gine da Burkina Faso. Yanzu za su jera sahu a cikin ECOWAS, ita ya kasance ita ce ta huɗu wadda demokradiyya ta ja baya a ciki.
Wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta demokradiyya?
To, sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro, duk da ke hujjoji ne zawa yanzu wanda ke ga abin da yake bayyane a gaskiya masu rauni. Saboda maganar tsaro dai su ƙasa ta ɗora ma kansu nauyin, ko su suka ɗora ma kansu nauyin aiki na a matsayinsu na jami'an tsaro, a ba su kayan aiki, a tabbatar musu da dokoki cikakki wanda za su yi wannan aikin kuma su yi shi. Na biyu, magana tattalin arziki, ko ya sani irin ci gaban da ƙasar take samu bisa maganar tattalin arziki, sai dai watakila nan gaba za a iya samun wasu hujjoji wanda suke masu ƙarfi watakila.
Wato dai da alama dai kamar suna sojoji ne suke son su ɗana su je da igiyar mulki take.
To gaskiya ko dai akwai wata hujja, to a ɓoye take, ba ta riga ta bayyana ga ko mu da ke kallon abubuwan ba ko ga al'ummar ƙasa ma gaba ɗaya.
Tun kafin sojojin su tabbatar da yin juyin mulki dai, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, ya tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon domin su shiga tsakanin sojojin da ke riƙe da shugaba Bazoum. To amma tun kafin ranar Alhamis, lokacin da aka yi tsammanin tawagar ta isa Nijar, sai sojojin suka sanar da karɓa iko da hamɓare gwamnatin ta farar hula, abin da ke nuna tattaunawa da sasancin da ECOWAS ta yi ƙoƙarin yi domin ceto gwamnatin shugaba Bazoum ta faskara. Ga dai ra'ayoyin wasu 'yan Nijar da suka yi magana da wakilin DCL a birnin Damagaram, yankin da hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum ya fito.
To gaskiya ni a gaskiya da aka sauke Bazoum abin nan na ji daɗin shi, saboda gaskiya da yawa mu ga ci gaba Nijar, babu ci gaba, komi ya tsaya kak, komi an ƙara mai kuɗi. Gaskiya haka shine mafita da mi wata kuma Allah ɗora mana wanda zai mana adalci, komi ya sabko kuma mu samu rahusa.
In ba rabuwa da horon shi ba ne zami wannan ku da tabbata yi ba. Ni suna na Salisu. Gaskiya ta yi ba ta yi ba, saboda tumkali baya ce ake yi. Babu wani aiki da ake yi na ci gaba, goyon bayan horon ne kowa yake yi. Kenan kawai in ƙasa za a tsaya amma aiki, a tsaya amma ƙasa aiki. Mun gaji da wahala ta banza da wohi.
To mu da farko sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alheri. Allah sa a ce haka kin wannan su ma 'yan Nijar ne suka karɓi ƙasa. Kenan sai mu yi fatan Allah Ubangiji abinda muke so ya tilasa su su mana aiki.
Mu ma wannan abu wallahi ta mana daidai. Ta mana daidai wallahi.
Kuna sa ran samun canji kenan mai kyau?
Mu abin da muke buƙata yanzu ma mu a bar France a koma mana ƙasar mai yaƙi mai sunan da ku tuna min da Allah wannan ƙasar mai Rasha muke son mu koma. Ƙasa huɗu ga sanan sun bar wannan.
Kuna so ku su bi sahun 'yan Burkina Faso da Mali kenan?
Yawwa, kaga buƙatar mu kawai mu ma mu koma mu karkata ka sa aka ce inda miyo ya zuba, inda bakin jirgin nan yake miyo yake zuba ko.
A shekara ta 2010 ne dai aka yi juyin mulki na ƙarshe a jamhuriyar Nijar, lokacin da Janar Salou Djibo